إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwanmu a wannan yammaci domin waliman wayannan amare guda biyu zuwa gidajen mazajensu domin yin ibada na aure a yau 17 ko? 17 ne? Eh. A yau 17 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai na cika masallan ko ba forum na musulmai ba ne? Anya musulmai ne a nan ɗin kuwa? To abu ya yi bambara kwai, sai na cika ban sallama da yi. Kuma na san dai a ka'ida ne na musulmai idan an yi sallama ina kamar ibada ne amsawa. Kuma sai na kama shi ga yaran mu ba ku zuwa islamiyya ne, idan ba za su ansa ba iyayen ku ansa cewa ne in yan albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islamiyya kenan, islamiyya ke. Masha Allah, tabaraka Rahman. Amare, cikin iko Allah da masa kudurarsa, Allah ya kaddari a rayuwanku kun samu wata ni'ima daga cikin ni'imomin Ubangiji wanda ba za mu iya kirgawa ba, ni'ima ta aure. Wannan wani yanke yanayi ne na cikin burin, cika burin ya mace da ɗa namiji. Yana cikin abin da kowa yake so ya ga ya samu a rayuwa, domin wani hanya ne na ɗabbaka wani ibada. Wannan ibada, ibada ne wanda rai yake son shi emotionally. Wani emotionally da muke faɗa abu ne wanda ba a iya karantarsa, ba a iya kama shi, ba a iya taɓa shi. Abu ne wanda wani wuri ne a jikin mutum yake reading ɗinsa. Mutum za ka gani, shi yasa da turanci ake cewa one man's food is another man's poison. Abincin wani guban wani. So tari yawa sai ki ga wani, ki ga mijinta mummuna, ana ganin shi mummuna ba duk duniya babu wanda ya kai shi kyau. Sai ki wani ana gani a'a ilimin sa bai kai, ta ko tana ganin shine professor rayuwa. Haka dai, haka dai, kowa da yadda Allah ya tsara masa rayuwa. Wannan ibada na aure shi yake ƙara danƙon zumunta. Ibada na aure shi yasa aka hayayyafa. Ibada na aure shi yake sa dangi ya ƙaru. Ibada na aure shi yake ƙara ma mace mutunci da kima da daraja. Shi ne hanyar shigarta aljanna. Ibada na aure shi yake sawa ki ga kin bambanta da mace, kike mata da 'ya'ya mata ta hanyoyi daban-daban. Ibada na aure shi yake raba ki da gidanku, ya mai da ke gidan wani, wannan wani kuma ya fi mahaifinki daraja ta wani fanni daban. Darajar ba za ki tafi wani wuri ba sai kin tafi izininsa. Shi ne mai ciyar da ku, mai shayar da ku, mai muku sutura. Shi ne Ubangiji, shi ne wanda zai protecting ɗinku, wanda Allah ne subhanahu wataala ya bashi wannan ragabar. Wanda ya kamata ki sani wane ne matsayin ɗa namiji a gidan auratayyar, sannan wane ne ko matsayin ƴa mace a gidan auratayyar. Wannan abu ne wanda a hall ɗin nan a minti 30 bai ishe mu karanta da wannan ba. Shi yasa yana da matuƙar mahimmanci yanzu idan za a aurar da yara maza mata a dinga nema musu counseling school inda ake faɗakar da su auratayya su gane. Ki sani ko mu sani cewa aure yanzu ba zuwa ba ne ka zo ki je ki ce kawai za ki je ki karanta ayoyin Qur'ani kawai. Wani ilimi ne na daban zamantakewar auratayya. Ki sani cewa idan ba kutsawa za ki gidan sahabbai ba, misali gidan annabawa, ki je ki ga yadda ake yi life, rayuwa inda kike da environment inda kike yi, ki ga yaya za ki bring it up, to rayuwar zai zo ya zama matsala. Ki ga dole sai kin san ke wace ce a matsayin ki na ya mace, ko in ce a matsayin ku na yaya mata, sai kun san ku wane ne. Mazajen da za ku auren su wane ne wa'annan mazaje guda biyu a rayuwarku, me matsayinsu? Ki sani cewa sai kin yarda da matsayinsu, su ma mazajen sun san me matsayin da Allah subhanahu wataala ya dora musu ko me ragamar da Allah ya dora musu akan kula da ku a matsayin ku na yaya mata. Ƙawayen ki me matsayin su, abokanan su me matsayin su. Ke wannan mata, limitation ɗinki a gidan auren ki wani level ne? A'a, me ya kamata ya ciyar da ke, me ya kamata ya shayar da ke, me ya kamata kuma ya suturantar da ke? Duk wannan ilimi ne na auratayya wanda dole sai mun sani. Idan kika san wannan, za ki san cewa kin bambanta ko kun bambanta daga lokaci na jahiliya. Wannan zai taimake ku gane.
Daga wannan zan ɗebo mana wasu abubuwa guda biyar a cikin abin da malamai kullum suke magana a kai. Abin da malamai suke magana a kai ko da yaushe shine waɗannan abubuwa guda biyar. Wannan abubuwa guda biyar wanda da yawa yaran mu gaskiya muna samun matsala akan wannan. Idan mun lura yanzu, gashi ne yanzu mun taru a nan saboda walima waɗannan yaran. Amma ina rayuwa yana kutsawa, yau a ganin mutuwan aure ya kai ga akan abu kankani sai kiga an je Sharia Commission, akan abu kankani sai kiga iyayen miji suna cewa a rabu, akan abu kankani iyayen mata su ce a rabu, akan abu kankani matar ta ce ita auren ya ishe ta, ta daina masa ladabi da biyayya, ta daina masa kaza, ta daina masa kaza. Ai ta abubuwan da ba shi ne ba, ai ta kai komo a gidan auratayyar nan. Aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yadda ya kamata ya hidima na auratayya. Idan baki ɗauki aure akan ibada ba, na farko in dai baki ɗauki aure akan ibada ba, to yadda ake samun matsalar kenan. Idan muka ɗauki aure akan sharholiya, aure kawai zuwa zaki, idan kawai kika je gidan auratayya kawai a'a kina anticipating wannan "I love you" din, "You are the only mosquito in my net, I can't sleep without you, the butterfly in my garden", a'a, "the only rose in the garden", da waye waye. A dinga in kika ɗauki wannan ne, to kin faɗi jarabawa. Jarabawan auratayya wani irin ɗamara ne wanda baka san yadda zai fito ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu", ya ce, "fazawwijuhu, illa", ya ce, "takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, a bincike addinin sa, abu na biyu a bincike ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba ku ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku sha cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan yasa ya zama dole a riƙa binciken aure na gari, a daina rushing ɗin yara su shiga aure a zo ana ta fama tukuna. Abu na biyu shine ɗabi'a na gari. Ba wacce take so mijinta ya zama ɓarawo, ya zama ɗan luwaɗi, ya zama ɗan 419, ya zama a mai sata. Ba wanda take so a nuna mijinta ya zama kaskantacce ko kashashe a cikin al'umma. Mace tana son mijinta ya zama miji na gari, haka shi ma yana son matar ta zama na gari. To in haka ne, sai mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu yi bincike. Ya wuce kawai kice yana aiki a Chevron ko yana aiki a NNPC ko yana CBN, ya wuce wannan. Idan wannan zai zama ƙari a cikin al'amarinsa saboda yana da abun yi, ko kuma a'a hamshakin mai kuɗi ne, yana zuwa Dubai, London, yana zuwa Turkey and what have you. Idan za a samu wannan, to bonus ne. Idan yau aka ce a professor ne, yana da first degree, second degree, third degree, a doctor ne, kaza kaza, what have you, bonus ne. Amma abin da ya kamata mu sani shine dole mijin da zaki aura da matan da za a aura dole suna da ilimin addini. Matukar babu background ɗin addini, babu tarbiyya na sanin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu sanin kanta a matsayinta na ya mace, babu sanin kansa a matsayinsa na namiji, to tabbas an ɗebo ruwan dafa kai. Wannan yake sawa ana ɗaukan wani special priority on something different, a je a ɗauka, sai kiga auren ya zo ya zama wani abu daban, ba abin da ake nufin auratayya da shi ba. Muna buƙatar ilimin auratayya sosai yau a cikin auratayya. Ba yadda za ki zauna lafiya ba ki san me ake kira da tsafta ba. Tsaftar da nake nufi a gidan auratayya ba kawai tsafta ki je kawai ki shara ko ina ba. Yanzu a nan gurin, ga mu nan a nan mun zauna akan tebur. In haka kowa ya gani an gyara nan gurin, kowa ya san an gyara shi. Idan yau za mu zo a ce an gyara nan gurin, an yi shara, wancan abin an ɗauke shi an sa nan, sharan ɗaki da ki sani ko ina akwai yanan gizo, ko kuma duk zanin da kika ɗauka kin wurga a nan. Idan kin zo kin tashi, duk inda zaki tofa yawo a bango ne, ki ce kina sharan gidanki, wallahi baki iya shara ba. Ko a zo kofi da daddare a kwanukan ki an zuba shi, baki san me ake nufin shara ba. Mu je mu ga home management. Home management ɗin nan har a jami'a ana karanta home management, tertiary institution ana karanta home management. Idan muka san wannan, ya ake gyara gado, kwanuka ya ake jera su, shara ya ake yi, wanka ya ake yi, wayannan duk sai kin san ilimin tsaftar nan. Ki sani ko ibada zaki, akwai ilimin, akwai tsafta na daga tsarki, akwai alwala, akwai wurin da zaki sallah, kuma akwai tufafin mai sallah ita karan kanta zaki sallah. Ba kawai za a ce ba kawai don zaki sallah ko da kaya ki ba kawai ki sallah, ko da kaya ki ba kai sallah, ba haka ake nufi ba. Wannan ilimi ne. Idan kika je yau kika ƙare a makarantar hadda, yau kina makarantar hadda, gobe kina makarantar hadda, jibi kina makarantar hadda, an tafi competition, an tafi Makka, an dawo, an baki mota, an baki haji, an baki waye, duk an gama, an baki kuɗi, an baki business, kin dawo gida baki iya dafa abinci ba. Babu ruwan shi da wannan haddan naki wallahi. Haddan nan, bari gaya miki, babu ruwan shi. Sai ya ɗauki mai izu ɗaya tak, mai izu ɗaya tak, sai ya ɗauke ta, ta iya shara, ta iya wanke, ta iya magana, ta iya girki, ta sai ya barki ke mai haddan a can. Saboda ke rayuwarki 24/7 ya kare ne a hadda, baki koyi sauran ilimin ba. Don ita mace Ilimin da take bukata a gidan aure ya fi ƙarfin ki je kawai ki zauna ki ce hadda kawai kike nema. Kina buƙatar abubuwa da dama. Bonus ne a rayuwarki, bonus ne a rayuwarki, dole sai kin iya wannan. Bayan wannan, dole ki nema yadda ake yi, a ya ake a conversation, magana. Wannan sai kin koya yadda ake yi, ya ake yi. Ba za ce kai ya Allah tashi ka je ka ɗauka kwano yau, kuma baka shara ba yau, kaza kaza. Maganan wannan ya dinga dukan ki, za ki gane cewa kin gaya wa namiji ne ba mace ba. That's just it. Magana sai kin koya. Kin san dai in kina magana da babanki, kin san kina da magana da babanki, wanki, kin san kina da magana da wanki. To Allah ne ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza fa su ne sama da mata, saboda su aka ɗora musu ragamar tsara mutuncin mace da kimanta darajarta, ciyarwa, shayarwa, suturtar. Wannan wayannan su ne aka ɗora wa maza. Idan haka ne, da farko abin da ya kamata ki gane a cikin gidan auratayya akwai bi'a. Idan muka ce bi'a, bi'a su ne environmental problems da muke fama da shi. Amare, da fatan kuna ji na. Environmental problems da muke fama da shi, wannan shine abu na farko da yake kutsawa cikin auratayyar mu, yake bata mana auratayya, yake mana kata-kata da auratayya. So long as ba san wannan ba, shi ma matsala ce. Yanzu wayannan ƴan mata guda biyu, amaren nan guda biyu, da za a tambaye su yau wani suna ne mijinki yake kiran ki da shi, abin da zai baki tsoro ya baki kunya, zaki ta ce baby. Wani aikin banza, aikin gobe da muka ɗauka yanzu. Gidan su Aisha baby, gidan su Maimuna baby, gidan su Maryam baby, gidan su Hafsa baby, gidan unguwa baby, gidan gari baby. Wai mu ba mu da ilimin da za mu iya ganin mazajen mu mu kira su da sunayen da za ki kira su a ji duk duniya babu wanda ake kira da wannan sunan, ko kuma suna ne wanda aka saka ya shi. Kullum na ba wa amare shawara, akwai yare iri-iri bayan Larabci, akwai Hausa, akwai Turanci, akwai Nyamaranci, akwai Yarbanci, akwai Fulatanci. Eh, akwai Fulatanci, akwai waye. Ki kira sunan mijinki da stylish Fulatanci mana, ki kira shi da name ɗin Fulatanci. Dole sai kin ce baby ne da yake gidan wayancan? Wannan kenan. Mijin ba zai kira ki da wani suna mai daɗi ba, zai kira ki da wannan sunan ne wanda suna ko a ina zai iya kiran ki da shi. Wannan is a problem. Ba wannan ba, a tambaye ki yanzu wanne ne color da mijin ke fi so, domin an zo hira haka ake zuwa hira. Kullum ba mu da wannan ilimin, sai a je a zauna hira, sai ki ga kin da kai kin zauna, sai ki ana to baki yi magana, wallahi ya to kuma ƙarya ne fa, ƙarya ne. Sai an zo an ɗaura auren ki gane reality abin da ya kai ki makaranta, kika yi ilimin addini da na zamani, baki baza capacity a wurin neman ba, baki iya magana ba. Ya tambaye ki ya ce inda yake aiki, baki san inda yake aiki ba. You don't even know where he works. In an ce yana aiki a nan ne, baki ma san inda yake aiki ba. Matsala ce. Dole sai kin san inda mijinki yake aiki. A tambaye ki, kin sani genotype ɗinsa kafin ya kawo, duk inda aka tara ki kin san genotype ɗinsa, blood group ɗinsa kin sani, kin sani duk wayannan abubuwan sai kin sani. Me yake saurin bata masa rai, haushi, dole ki sani. Tun yana neman ki, ya supposed to know that. Dole ki san me yake ba shi haushi nan da nan. Ba wannan ba, me abincin da ya fi son ci a rayuwarsa, you are supposed to know, dan matarsa ce ke. Ha, a dangin su su nawa aka haifa? Baban shi yana da mata nawa? You are supposed to know. Maman shi ne na nawa? You are supposed to know. Baban shi na da rai ko ya mutu? You are supposed to know. A dangin sa akwai wani ciwo, misali baban shi na da hawan jini ko maman shi na da hawan jini ko diabetes ko asthma, whatever. Wannan duka sai kin tambaya, saboda akwai ran da za su kawo miki visit. Ran da suka kawo miki visit, me za ki dafa musu? Wannan shine ilimi, ilimin zamantakewa ne. You must know that. A mijina idan ya ɓata, me yake saurin bashi haushi ya ɓata mishi rai? Dole ki sani a rayuwarki. A idan an zo, in an zo yanzu yanzu, me wai abokin shi da ya fi mutunta shi, ya fi kimanta shi, fi daraja shi? Abokinsa ma za ki tambaye shi me abincin da aboki ya fi so. Bari in koya miki tactics ɗin. A cikin abincin da aboki ya fi so, a cikin abincin da aboki ya fi so ma akwai dabara a ciki. Ran da ya zo zai ɗauke mijinki su je kallon ƙwallo, ko zai ɗauke shi ya je yawon dare, a je ya ɗauke shi a je yawon dare da miji. Idan ya ɗauke shi a je yawon dare da miji, sai ki ce, a wane, ni fa na ji labarin an ce ka fi son ɗan wake. Wane, na ji an ce kana son ɗan wake sosai. Sai ki dafa ɗan wake. Kafin ki ankara kin ji abokin ya zauna ya ga ɗan wake ba zai tafi ba, sai ki ga an zauna a gidanki. Ya ɗebi mijinki ya je yawo ranar ba zai je ba. Hatta abokinsa sai kin san wane ne.
Ba ki zo ki zauna kawai miji na kallon kwallo a can, ke kina can kina kallo, ba ki san komai ba, babu tsari. In an ce ai to miji goma uba goma ne, namiji goma ba ai ba uba goma ba ne, namiji uban buhun kaya, namiji tsantsan majina, namiji kwata, namiji kanin ajali ya kashe ke kururuwar jana'izar ki. Ki ta magana mun kasa zama sai ki gobe sai an yi magana mu ce mu kowa iya gayu. A ga mace a waje, ga gayu a waje, amma ki je gidanta kofin ruwa wallahi an baki ba za ki iya sha ba. To ina matsala? Matsalar mu ne. Ina maganar biya. Biyan da nake magana shine environmental problems. Environmental problems da muke magana, ni Juwairiya 'yar Nasarawa State ne. Best food ɗin Eggon daban ne da best food ɗin Fulani, daban ne da best food ɗin Hausawa. In na aure ba Fulatani yau a matsayinsa na mijina, na san me best food ɗin Fulani, na san me traditional food ɗin Fulani, su ma sun san traditional food ɗina, sun sani. Advantage ne na zuwa wayannan guda biyu mu zo mu sani. Idan na zo na aure shi, ba zan ce zan ɗauki abincin da nake ci a Nasarawa State don dole dole ni 'yar Nasarawa State ne, shi ga abin da ya saba ci, ce dole kuma sai nawa zai ci ba, zai yi ba. Ni ne a ƙasansa, ni ce matarsa, zai siyo ya kawo in dafa. Ni ne ya kamata the first thing da zan iya jan shi, sai na koya, na koyi cin abincinsu. In na koyi cin abincinsu, na yi submissive, to wannan zai sa ya koyi cin abinci na. Amma idan na zo, ni wallahi ni ne ka ce a yi miyan kuka irin na Maiduguri nan, ni ban iya ba, kuma baka ce ko ni ka koya ba, baka ce ko mi a koya na Maiduguri ba, sai ki ce ni in ba za ka ci namu na Fulanin Toro ba, to ka bari, ka bari. Wannan matsala ce, wallahi matsala ce babba. Wata baiwar Allah wata ran za ta yi wa ‘yarta huɗu ba, za ta tura wata aure. Abin da ta ce mata na farko shine ki zame masa baiwa, zai zame miki bawa. So long as you don't know that, akwai matsala. Idan a gidanku kina sa doguwar riga, shi yasa muke ba wa yara shawara kullum. In za ki aure, dole ki tambayi mijinki sutura wanne ne yake burge shi a mata. Ga mata nan jamfa a Jos, ga su kamar tire, ana kasa su a tire. Baki san irin wayan nan ba, sai a je a barki da ɗaukan waya kullum, a baki da ɗaukan waya. Baki san magana ba, baki san kwalliya ba, baki san how to cook, you don't know anything. An barki. Wayannan su ne environmental problems da muke da shi. Kin zo, ya ce miki shi a rayuwarsa ya fi son ya ga mata da zani. Yana so ya ga mata. Ina da wata kanwa, bana mantawa. A wannan ne na ce lallai mata kam, in kika ce zaki bi mijinki, wallahi zaki zauna lafiya. Na san tun da nake da ita bata taba zaura zani, bata son zani, bata daura zani, bata iya ma daura zani ba. Wata rana ta daga Taraba ta zo, kawai sai na ganta da zani. Ha, an buɗe akwati na ga zani, an sake buɗe na ga zani, sai na ce mata, "Ni kan me kike da zani ne?" Ta ce mijina baya son wani sutura a rayuwarsa illa zani. Dole ta koyi daura zani. Dole ta koyi daura zani tana so ta zauna lafiya a gidan aurenta. Ke ku kin buɗe baki ce masa, "Ni fa wallahi ban iya daura zani ba," in ya maka ya maka, in bai maka ba. Wannan kawai idan ya tsane ki, ba za ki zauna lafiya gidan auren ba. Ya ji kawai ya isa ya ce miki zani yake so, ki ɗauko zanin ki ɗaura, wani abu ne. Na san wani a garin nan, shi matansa ba sa wani kitso sai zuwa gaba. In kitso in ba zuwa gaba ba ne, to baya so. Kuma dole matan nan guda uku haka suke kitso zuwa gaba, saboda abin da ransa yake so kenan, zai kuma faranta masa rai, ba kuma haramun suka, kuma ya zama musu dole su da ibada ne in dai suna so su zauna lafiya. A'a, mijinki shi a rayuwarsa baya son ya ga hannunki babu lalle, baya son ya ga kafanki babu lalle. Abinda zaki abide by, zaki zauna lafiya. Mijinki a rayuwa baya son ya ga an tashi da safe ya ganki da rigar bacci, dole ki gyara. Ba zai so ya ganki da wannan rigar bacci ba. Me yake so, ki tambaya. We are supposed to be asking questions. Shi yasa aka bar mu muka kai wani shekaru yanzu muna zuwa makaranta mu koyi abubuwa don mu zo mu display a gidan aure, amma ba wai auratayya mu ya riƙa mutuwa ba yanzu. A'a, wannan su ne environmental problems din. Idan an je a dangin su, waye fi so? Ya fi son maman shi. Wata rana tashi ki je gidansu, ki share ɗakin maman, ki mata wanke wanke, ki yanke mata farce. In kin iya kitso, ta kunce kai, ki mata kitso, ki ɗauke ta mahaifiya masu suruka ba. In kuka ce za ku ɗauki iyayen mazan ku surukai, to za ku wahala. Ɗauke ta uwa, ki ɗauke ta uwa yadda ta haifa mijinki haka ta haife. Duk duniya ba ki da wata uwa irin ta yanzu, tunda kina auren ɗanta, that you must know. An zo gida, mijinki baya son leke, kar ki leke. Mijinki baya son baya nan, ki shiga gidan makota babu izini, ki tsaya ki abide by rules and regulations. A'a, mijinki a rayuwa shi ga irin underwears ɗin da yake so, rigar baccin da yake burge shi, ga shi nan, shi zaki sa. Wannan su ne. In ko baki san waye shi ba, you don't know how to ask questions, that's the problem. Zaki ba da haƙuri, miji yayi laifi, me yake burge shi za a ba shi haƙuri. Wani namijin ba fa ce mishi dan Allah kai haƙuri yake so, baya so. Wani namijin ya fi son kawai ki zo ki zauna a ƙasa, ki kama kafan shi, Wani ya fi son a rungume shi, wani ya fi son a dafa mishi abinci, wani ya fi son ki je ki kwanta kawai ya ga hawaye a idonki. Ba yadda nake ba wa mijina haƙuri ba haka za ku je ku ba wa naku haƙuri ba. Dole sai kun tambaya me yake saurin saukar masa da fushi. It is important. Wani ya dawo gida kawai ji kanshin turare a cikin ki kawai ya wadatar. We have so many of it. Ki je mu daina copy wrong. Da wanda nake gaya, idan kika samu matsala da mijinki a gidan aure, it's not ideal kina tsaya kina cewa ai Ali Nuhu a film yana yayi kaza, yayi kaza. A dole yadda Ali Nuhu, ai dole sai ki ɗauko labarin Labarina kina bayarwa gidan aure. Ki ɗauki Labarina ki zo shine auren ki, wallahi you are in trouble. Kin shiga uku, kin gama yawo, kin shiga uku kwata kwata. Har yanzu ba mu gane inda muka dosa ba, ba mu gane cewa ibada ce ba, ba mu gane cewa auren nan gata ne ba. Ana fitowa ana yaudarar mu, ana cuɗar mu, ana ruɗar mu cewa wai eh, ai yanzu you can take care of yourself. Yanzu wani abin da ake nema a fito mana da shi ma cewa ake meeting ɗin nan kwanan nan aka yi, yara idan suka yi ciki a makaranta ba ana koran su ba? Yanzu an ce wanda aka kore su ma a dawo da su makaranta. Is their right, is their own right su yi ciki. So don me za a ce a kore su a makaranta, a dawo da su makaranta? These are the kind of things we are facing in society. Ke kuma da kika samu mijin aure, ba za ki zauna ku haɗa kai da ke da mijin, mijin shi ma ya san abin da Allah ya dora masa na riƙe amanan aure da aka bashi, na mutunta kanshi, da darajar kansa, da kimanta kansa, ya zauna lafiya da matarsa ba, ya san cewa an tare shi daga sha'awar zinace zinace da luwaɗi da masturbation ba, ya zauna ya kare mutuncin auratayyarsa ba zai wannan ba. So these are things we are supposed to know. Sai abu na biyu, akwai cututtuka. Cututtuka, idan muka lura yanzu, kafin a ɗaura aure sai an je an yi tests. Tests ɗin da ake yi yanzu, malamai sun dawo da wani abu, suna so a emphasizing a cikin tests da ake yi, ya kamata a je a gwada jini, a ba ma NDLEA su sa ma'aurata mata da maza dukkansu a sa su a gwada jininsu, a gwada ƙwaya. Da matan da za a aura da mazajen da ake aura, dole a gwada ƙwaya a cikin jikinsu. It is very important. Abin da muke yanzu shine muna aurar da 'ya'yanmu ma 'yan ƙwaya without knowing, because abin ya zama rampant in the society. 'Ya'yanmu mata yanzu ana auren su, wallahi mashaya ne. Sai a je a aure yarinya, kiga from nowhere ta ɗauki filo ta danna wa miji. Idan ba ƙwaya yanzu, ice, wannan ƙwaya na ice yana sa ma kwata-kwata baka da tausayi a rayuwa. Idan muka wayi gari yau, mu duba mu gani, cikin ƙwayar da ake sha yanzu akwai local made, wanda iyaye da yawa nan ba su sani ba. Local made, misali kashin kadangare ƙwaya ce, ana amfani da kashin kadangare yayin ƙwaya. Ganyen gwanda ana yi da shi, ganyen zogale ana yi da shi, ganyen what you call it, ganyen gwaiba ma ana yi da shi. Magi a La Casera ƙwaya ce. Magi a sata a La Casera ƙwaya ce. Zai zo gidanku ya zo ya ce, "Da Allah ba ni La Casera, kuna da magi da ki dan miko?" Kuna hira, ya kuke ce wallahi a wani likita ne ya ce mu magani. Kin zauna a wurin ki kam babu tambaya, because we don't ask questions. Wayannan cututtuka ne. Ya zo gidanku yana wani irin barkate barkate, abin da ya kamata ki duba ba shi ba, zai tada ke da tsakan dare wai yana neman ki, yarki yana neman ta, kin ɗauki waya kin bata. Wannan cuta ce wallahi, cutar zuciya ne. Yara suna tashi da daddare, su tashi su yi nafilfili da daddare domin su roƙi Allah auren su ya zama mai karko, a koya musu ibada. Ke kuma yarki wani ƙato ya ajiye ta, ya siya mata waya an ɓoye, zo kina murna, kina cewa wallahi ai yana da kirki, waya ma shi ya siya mata Android. A wayar da waya ta mai ma mai ido uku nan ne ake kiran shi iPhone, iPhone mai ido uku nan, mai ido uku, iPhone 16. iPhone nawa ne yanzu latest? A 17 ya fi so gari ko na ɗauka ya kai 20, a bai kai 20 ba yanzu, a da saura kenan. All right, ya siya mata iPhone 17, iPhone whatever, ya siya mata ya kawo. Ke kuma wai waya ne, waya da ake zina a waya, waya da ake lalata yara a waya, wai wannan ne. Ni na gode wa iyayen da idan an zo ce masa suke ba a siya wa yarinyar mu waya sai an zo aure, sai ka siya mata ka je ku kare a gidanku. Amma tarbiyyar gidan nan ba za a siya. Idan kana so ka yi waya da ita, ka kira ta a waya na. Dan Allah, ko shi ne mara kunyar duniya, ai ba zai faɗa maganar manya banza a wayan mama ba. Zai faɗa? Amma kun mu muna ganin wayewa ne, mun sake yaran mu a jami'a, tertiary institution sun tafi, ƴaƴan mu a primary school with waya, ƴaƴan mu a secondary school with waya without monitoring. I met this woman in Kano, so impressive about her, the kind of attitude. I could remember vividly, yaranta suna one of the best schools in Kano.
One of the best schools then in Kano, secondary school. The daughter happens to be in SS2 then. If I could remember vividly, ana nan ana nan. Kawai sai ya a class ɗinsu aka yi group. A siya waya, ta ce ba zan siya waya ba. Ga waya na, ku yi assignment da shi, ku yi waye. From nowhere sai aka sa yaran suka shiga wani group. Tana zaune rana, waya na wurinta, kawai sai ta ga kawai an turo musu group yaran secondary school a group din. Da ta gani sai ta tsaya su ba da waya za su yi assignment, sai ta ce a ba yau ba. Ta nemo wani waya ta ba su. Da safe ta shirya ta sa su a mota, ba ta ce musu komai ba, su je makaranta. Ta hana panel a makarantar da principal da waye, aka nemo yaran group, aka zo aka zauna da su. Iyaye aka kira su, aka ce to ga abin da yara suke. Wannan ya sa aka hana waya a makaranta, aka ba kowa shawara ya rinka amfani da wayan iyayensu. How many parents muke da wannan cuta ce ai cuta from nowhere sai ki ga yarinyar ki abin da kin sani ta sani. We don't even control them. We cannot draw the children to the heart mu yi musu magana. Now akwai su depression, mental health. Wata kafin a yi aurenta ko kafin a yi aurensa, already he's already mentally affected. An kai shi Turai ya je karatu, ya ɗebo ƙwaya, ƙwaƙwalwa ya canza dimension, an kama da shi ya zama damuwa. Ke kuma problem ɗinki shine yarki ta aure wanda aka kai ya dawo daga ƙasan waje. That's your problem. A'a, ai wallahi ya zo akwatuna kaza. Ga ma imanin mu ya ƙare akan akwatuna. Ko na sata ne, ba abin da ya dame mu. Sai ka ja wallahi wai abin da zai baki haushi da tashin hankali. Wai na kawo sai tana ce wai kai sa'an miji. Sa'an miji a wautar mu yana kayan akwati. What kind of mentality is this? What are we up to? Sai ki ji ai wallahi ai ta yi sa'an miji. Ah, ta yi. Kin sa akwatuna nawa aka mata? Akwatuna 15. Banda lalacewa, wannan shi ne sa'an akwati. Alheri ya kai wa Yarbawa. Alherin Allah ya kai wa Yarbawa, na ambace su da alkhairi. Bayarbe mutum is none of his business. Kowa an sani. Idan kika zo mattress ne a ƙasa ko a tabarma na haka kika za da koki a kawo ki. Kayan akwati a gidan ubanta ake yi, shi za ta sa ta yi biki da shi. Idan za a yi a yi. What is more important in business da yake halal ne ko haram? Mata magabata, mata magabata, suturar da za su sama wani sutura ne guda ɗaya a gidansa da shi da matarsa su suke siya da su yi ibada. Amma sun san Allah, sun san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. What are you up to ke? We don't know. Imanin ya kare a biki, event center of the YY ya kare a wurin. I was just telling them yanzu, I was just telling them, ni ne na kuna tina ina waya. Some of you that were here before them, kun ina waya. I could remember inviting ina aka yi all the way from Bauchi to Kano. All the way from Bauchi to Kano. Abinda aka gaya min shine zan je in yi walima. Aka ce a faɗakar kaza kaza. Na tashi daga nan, kar ku manta, on arrival na shiga hall sai na ci kawai ana ta kiɗi. Kiɗi na tashi tun da daga bakin gate ɗin yadda ake shiga, 'yan mata ne da gyale a wuya, an kafa ɗauri, an yi gwargwaro, wucewa ake na cewa yau kaza yi ta. Maganar Allah da Nabi za a yi ta. P P P P an gani ce mun aka yi zan zo in faɗakar, za mu yi wa'azi, a ce ɗaya one or two words. P P P P P an kama hanya an tafi. Shiga na ke da wuya sai ga na mota, sai na ji ana cewa ana tasha sweet mother, ga uwar amarya an in kuka gansu abun mamaki ana kamu can. Sai aka ce wai na zo, sai suka zama na je in zai dan kashe, sai ki dan faɗakarwa na minti 10 ce idan kun isa. Na ce wallahi in kun isa to mu zuwa da ku. A'a, wallahi malama kaza kaza suka fara cewa wallahi ko a motar nan ba zan sauka ba. Kuma wallahi billahi aka na dawo, ko a motar ban sauka ba, aka juyar da ni kawai aka kai ni inda na sauka na kwana. Gobe da safe na bar gari. Wannan shine magana ta gaskiya. In dai za mu use ɗansa mu yi faɗakarwa ne dan mu gane lati bi faɗakarwa. In an tashi an tafi, ku je ku canza wani hall ku ci gaba da rawan ku mana. Amma renin wayo ni Juwairiya, I cannot take that shit. Wallahi nobody will do that to me. Nobody will do that thing to me. Ki je ki kai ni, in kin ga an kai ni kin mun haka, to wallahi billahi ban sani ba ne. Wallahi billahi ban sani ba ne. Amma on my knowledge, ki kai ni wurin ana rawa dan renin wayo, ana Allah dala ta yi ta yi ta yi ta yi ta tashi, ba wacce ta isa wallahi. What is it? Haka muke yi, sai mun je a yi mata tsirara, a zubar da mutunci, a zubar da kima, a tashi. Bayan an gama wannan sai a zo kuma a dawo. Nobody is telling you kar ku yi bikin ku, je ku yi bikin ku na tashi sama ma ku je ku yi. Amma stop deceiving, we should stop deceiving ourselves. Wanda suke biki ba sa zuwa a yi musu faɗakarwa a yi waye, suna bikin su abin su. Ki je ki zauna ki san me kika je yi a gidan aure, it is what is important. Yau ba ga yaran mu mun zama mu ɗauki gyale muna rataya wuya, wuya mu ya fita daga al'aura ba? Ba ga mu nan ba? Ba ga mu nan muna nan ba? Ba yaran mu ba ne suke shiga tinted glasses mota ana yawo da su ba? Wannan kan cutar zuciya ce.
You cannot control the children. Ba mu iya addu'a ba, ibada ba mu yi ba, ga mu da jaka kullum muna yawo. Mun diverting attention ɗin to something else. Idan za a yi, sai ki manta kina zuwa islamiyya, ki manta ke ɗaliba ne, ki tashi tsirara ki tafi ku ne kawai kamar sai kin ga malam kina boyewa. Ubangijin malam yana kallon ki wallahi. Wallahi ubangijin malam yana kallon ki. Sai haddan ki na can daban, islamiyya na can daban, event ki na can daban. Ki zo ana rawa, ana yanka cake, ana ta ana wani hawa, ana wani waƙa, waƙan nan sun bai iya ba. In shafa wani ne kawai na iya. Eh, shafa wani ne kawai na iya, to shi ya fi sauƙi. Eh, ya fi sauƙi. Ba shi ne ba, ai ta wani ihu, amarya ta yi ta ki ganta kamar mahaukaciya. Wai dan Allah mun ce wannan ne shine auren aikin sa akwai matsala. Ba komai, kawai a ci kwalliya to the level. Ba wanda ya ce karki kwalliya fa ranar auren ki da ki kwalliyan ki. Ba wanda ya ce, amma a kwalliyan wani iri? Ai ana son amarya da kunya, da kunya da imani yan uwan juna ne. It is important. Wallahi it's very important. A kai ki, za a kai ki ne wani rayuwa da baki sani ba. It is very important. A san ki da kunya, sai ki shi ma jima zai miki dariya, ya ce, "Oh, kaman ba ke ne bai rurrufe fuskan nan ba da." Ki ji, ki ji, ki ji. Ana wasa, ana dariya. Amma kin zo kin fi kowa fitsara da rashin kunya, kin zo kin zo wai yar Hausa Fulani, kina wannan abun a zuwa ga wai kun waye. Makaranta bai yi ba, bai yi amfani ba wallahi. In dai makaranta yana nuna mana rashin kunya ne da rashin sanin darajar mutum, ai matsala ce. Warin baki cuta ne, warin hammata cuta ne, warin matsa matsi cuta ne, fasau cuta ne, hannunki ba laushi cuta ce. Domin wannan ƙananan cuta da ke ganin zai kashe miki aure. Look for abubuwan da yake gyara jikin mutum, ki san me fuskan ki. Wani idan ya ga kuraje a fuskan ki ma baya so. Bleaching, wata in kika je kika yi bleaching, wani baya son man bleaching. Kina shafa man bleaching kina fitar da wa'annan ƙananan problems yake zama ne, wallahi zai ɗauke shi cutar da ba za ki iya warkewa ba. That's just it. Ya zo ya same ki fuskan ki fari, kina dan fama hannu haka, an zo an ga bumbun bakin girin. Ya buɗe wuta zaki shafa mai, ya ga jiki dun nan karwa. Ba fasali. Kina nan kina tafiya ba tafiya ma style, kin kasa yin tafiyar da zaki burge shi. You don't know. In ya ce miki kuma gashi yana jin wari, sai ki je ki kai karan shi. Babu wayewa, haka muke. Ni ne za ka ce ina wari? In bai faɗa ba, ya je gulman ki, ce ya gulman ki. It's a problem. So you have to know me da me ake wanke baki da shi. Me da me ake wanke baki? Yaya mace take treating matse matsin sa da you must know. Hammata, kafanki me zai sa yi laushi, hannunki me zai sa yi laushi. In ki gama wanke wanke, me ake yi a gyara hannu da shi? What do you do with that? You must know. A an gama abinci, zaki setting tabarma kike da shi, yadda zaki setting masa yadda za a sa kwanuka, ki sa. Yanzu na ga har akushi, har akushi ana gyara shi na style, ki wannan. Wannan ne, a ciwon kai ya dame ki, what are you supposed to do? Damuwa ya dame ki, neman mafita inda musulunci ya nuna miki. Ki san kina da sirri a rayuwa, it is very important. Abu na uku, kyama. Maza, kun ga na yi maganar wari wari, kyama, wani namiji mai kyama yanzu zai kore ki wallahi. Kyama, kina haila, what do you do to take care of yourself? Pad ɗinki ya kike disposing ɗinsu? Kitso, sati nawa kike kitso? Kunnen ki, how is this? Kunne, mun san kunne ana iya sa wani ko kunne yana wari, kun san kunne yana wari ko? Kun san ƙwayan idon nan da kuke gani yana wari? Wannan ƙwayan idon da muke kallo, wallahi ƙwayan ido na wari. Wata zaki ganta kwantsanta, in kika zo kusa da ita zaki ji kamar zaki amai. Kwantsa na haɗa wari a ido. Duk inda ramuka yake ciki a cikin ɗan shine wani rana zaki ga zufanki, saboda ko jikinki akwai cuta, zufanki ma wari yake yi. That you should know. Wayannan abubuwa dole ki sani. Akwai abubuwan da mace za ta sha, ta sha toxic ɗin jikinta, dattin jikinta ya fita. Dattin ɗin jikinta ya fita. Kullum kuna gani abin da kuka sani shine a je kawai a sha, a sha tsimi, a sha kaza, irin wayannan abubuwan duk ba mu sani ba. We don't know. Ba mu sani ba. That is it. Once in a while, ko da idon ki nan da ke gani, farin kwallon da na iyaye da kakanni, ko ba za ki sa da rana ba, da daddare za ki bacci, ki sa shi ki bacci da shi. Kunnen ki, ki nema man zaitun once in a while, ko sau ɗaya a sati ko a sati 2, ki sa man zaitun ɗin ki matse a cikin olive oil, man zaitun da cotton bud, ki ɗan goge shi, ki ciccire dotti. Mun san man zaitun ana maganin ciwon kunne da shi. Bakinki, ki samu me yake da suna man kwakwa, virgin coconut oil, ki dinga kurkura baki da shi da daddare, yana cire cututtuka a baki. That you should know. Wayannan abubuwan dole ki yi su.
Kina so ki zauna lafiya, turaren wuta wani iri kike sawa? Turaren jiki wani iri kike sawa? Wani kanshi ne mijinki yake so? Ba ɗebo turaren wuta kamar na mayun da ko na aljanu a zo a jera ba. Wasu in ka shiga gidansu, turaren wutar su wallahi zaka suma. Kuma tana ta waya mata turaren wuta. Ki je ki nemi professor masu irin yan Sudan, irin yan Sudan, yan Mali, yan Chadi, yan Maiduguri, yan shi wannan, su nuna miki asalin turare. Kin zo na wurin komai kice kin iya, ba ki so ki cire su. Kyama, it is important. Ina ba da wannan misali ko wata mata akan kuda, kuda a ruwan wanke-wanke ne auren ta ya mutu. Wallahi, saboda mijin mai kyama, kuda a cikin ruwan wanke-wanke ne. Yaran mu duk ba za mu koya musu wannan, sai mu je mu dinga ɗiban dabulum da alkaki ana kullawa leda ana ba mutane. Wai saki wa ma ke yayin dabulum da alkaki yanzu? Ɗauke ta ki kai ta professional su koya mata zaman aure, wallahi. Su koya mata magana, koya mata taku, a koya mata yadda ake wa miji magiya. Kai ta da matar ta je ta zauna, sai ki ga gobe an kira mata, an cika mata gida ɗaki, sai a yi gori, ai an yi gori, an yi gori. Maza duk babu zuciya, ana jira ka mishi fridge da TV, ya jera mishi fridge da TV. A zo ki ta kashe kanki, yara duk su tsufa a gida suna yawan iskanci, kina neman TV da fridge don a je a jera mata kaya. An jima a zo bata iya zaman auren ba, babu girki, babu ladabi da biyayya, koro ta. Ina koro ta kuma zuwa na sai da kayan wani dillaliya. Na huɗu, akwai kosawa. Kosawa shine gaji da ke sa riganki iri ɗaya, sa jambakin ki kullum one color, kitson ki the same style, inda kike zama a wurin gida ba canja, kullum the same style, kullum da kike zama the same, ba ki da canji, ya gaji. Abincin ki tuwon masara, kullum na faɗa, masara ana dafa masara, masaran da muka sani da muke zuwa mu tuwo da shi, ana dafa masara da dankalin Hausa, ana dafa masara da dankalin Turawa, ana dafa masara da wake, ana burabusko da masara, abubuwa da yawa da ake da masara, balle su dawa, balle su gero. You don't know, sai kawai sai Indomie. That's the only thing you can cook. You don't apply wisdom to your kind of knowledge what you have at home. You don't do that. Ba yi. Wai ke mata, wani irin mata? A mata yanzu sai na gaye ana an ja ai pencil skirt, kina tafiya ke ba macijiya ba, ba kulabiya ba. You don't know how to do anything. An zo gidanki, cup wannan for you to decorate, you cannot decorate. Ba kiya ba, ya gaji. Idan yanzu kosawa, in namiji ya kosa da kai, is in trouble, you are in trouble. Sai zauna a waje ya ce, "Wallahi ba na so in je gida." Ki gan shi a majalisi har ƙarfe 1 dare yana majalisi, because there is nothing new about you, nothing new about you. Ba za ki tashi ba, ya tafi yana wannan majalisin daren. Tashi ki so ki koya sallah, wallahi kina roƙon Allah, Allah kar ka bari in wulakanta. Karanta Alqur'ani, daga hannu ki addu'a. Almajiran dare sun zo ko dan gazo neman sadaka, ki dan mika, kina daga ido yana can yana garshen ruwa da ke kuma kina hada shi da Allah nan. Kina ta gaya wa Allah, Allah ka dafa mu. Ya ma ki take kina zaune a kan kina ta jiya zuciya, bacci ya gagara, jijiyoyin kai sun fito, zuciya kamar zai baki. Wani namijin yanzu kar ki hada shi da Allah, ki tsaya kina wannan shirme. Daga nan wata ta zo ta ce miki ki je gidan boka, a kora ki, an ki ce miki asiri ne. Men, they are hard to understand, but when you understand them, they're the best people you can live with, because that is how it is designed. Being under them, and you're so special to them. When you make yourself to be special, definitely you're going to be one. So definitely you must abide by that. Somebody, you have to be one. Amma dai dole mu zauna da maza wallahi, ko kin ki ko kin so, ko kin ki ko kin so, dole ne. A baki zauna da miji ba, amma kina nan wani farka yana bin. Baki zauna kin aure shi ba, kin fito gidan aure, zaurawa sun cika muku ƙofa. Dole kina nan yau kina neman, baki iya moto ba, dare yayi, dole ki nemi wani namiji ya rage miki hanya. Isara mai taxi ko dan unguwan, eh, ba ki ta baki zuwa da na halal ba, yana nan, wannan ya layi, wannan ya layi. Kar mu gyara. Sannan tabo, tabo shine na biyar wanda muke a harshe. Ya ce kin ci abu kazan kazan ki, ke ma ki ce kai ma ka ci kaza kazan ka. Sai ke ki manta naki, sai ya tuna nashi. Wani mun je wani program ranar yana ba mu misali, ya ce matar da ta zo sai ta ce masa wai mai da Allah. Ya kalle ta ya ce mata me? Sai ta tsorata. Ni ne yau mace za ta kalle ta ce mai da Allah. Ya ce inna lillahi wa in ya wurawa sai ce mai da Allah. Ya yi wura wura mai da Allah. Kawai abin ya dame ta, ita gudu gida. Ta aka ya zo gida aka ce me ce? Ta ce mai da Allah. Aka roƙe shi, dan Allah ka yafe mana. An gama kesa, ya ce a ba ku ba ku. Ya tashi ya ce mai da Allah, mai da Allah. To wannan shine tabo. Ta gaya masa maganar da ya dame shi, ya riƙe. Majority men, that is how they are. Mu mata duk abin da aka mana, in ya lallabe ki da soyayyar ƙarya, yanzu yanzu zaki zama level. Haka ne ko?
Yanzu yanzu in ya miki soyayya na gaske ko na ƙarya ne, in ke soyayya ne mace yanzu yanzu da ke we mun dependent da soyayya yanzu yanzu. Amma shi idan ya riƙe ki akan wata, sai ya kwashi sirrin ki ta sai da gidan budurwa ya faɗa. Wallahi tallahi, da ƙarya da gaskiya sai ya faɗa. Kwashe labari tas ya faɗa akan wata, ya samu wata kenan. Kuma wannan fa ba shi zai saki bar shi ba. Ki je ki zauna a ɗaki ki ta sa hannu a kai kina ta zabga ihu, wallahi kin zama wawiya. Ke idan ya je zage ki a wani yana faɗa, ke banzan da kike gida, ita kuma tana waje tana kama kame. Waye da dahir? Ita ne da dahir ko a waje ita ne da dahir? Yawwa, na gode da wannan ansa, ya kyau. Kun ji abin da ta ce? Waye da dahir? Eh, ina zuwa. Waye da dahir? Ita ko budurwan ba? Eh, waye da dahir? Ta gida ba? Ta gida ne da dahir mana. A ke yanzu addu'an ki da nata a waje iri ɗaya ne? Dan Allah, addu'an ki da nata iri ɗaya ne? Yau in kika kwanta kika mutu a gidan shi, da ita da ke ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. So idan ya ɗeba sirrinsa shi ya je ya kai, ke kina da hankali ba za ki ɗebi nasa ki bayar ba, zai zo ya ji kunya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa maza, ba kwa jin kunya ku dake mata da rana da daddare kuma ku lallabe su akan gado, ba kwa jin kunya? Ba abin kunya ba ne ba? Abin kunya ne, haka annabi ya ce musu. Eh, ka je kawai mata baƙuwa sai namiji, wallahi sai mazajen mu na zamani. In kika ce zan wannan ne za ki kashe aure dubu. Ya je ya tashi, kin dafa masa abinci, kin masa shara, kun haihu, kina gyara masa gida, ba shi da lafiya, you are there for him. Duk wannan kin masa, sai kin yi kuskure rana ɗaya ya samu baƙuwa, wata baƙuwa wadda sun fi dubu a kanta. Sai koma ya ce, ai in gaya miki mama na, mata ta wawiya ce, magana wannan bata iya ba. Ebebebebebe, ebebebebebe, ebebebebe. Ke kuma kin ji ki fara kuka. What? Ai idan kai haka, you tell him you are more wiser than him. You are more wiser than ke wanda kike waje. Duk ɗan namiji da zai ɗebo labarin matarsa ya ga na rantse miki da Allah, you are not safe. Duk ɗan namijin da zai ɗebo labarin matarsa ya zage matarsa ya gaya miki, ki rubuta ki ace, you are not safe, you are in trouble. Mun gane wannan? You are definitely in black trouble. Ba yellow trouble ba, black trouble. Ina gaya wa 'yan mata ne da suke hall ɗin nan. Kina murna kin ɗauka wani abu ne? Wallahi ba daidai ba ne. Muna ganewa? Ba daidai ba ne. Kar a zo a rayuwa yanzu ya ɗebi mata ya je uwar ƴaƴansa ya tona mata asiri, ke kuma kina zaune kin ɗauke kin rungume shi. Ke banza, ran da zai tashi wulaƙanta kina rantse da Allah kare sai ya fi ki daraja. You are not safe. Mun gane wannan? To wannan shine matsalar. Ki koya addu'a, ki koyi karatun Alkur'ani, ki koya nutsuwa, ki koyi wa mijin addu'a da kika aura, ki nema zaman lafiya, ki san aure ibada ne, ki san aure hanyar aljanna ne, ki san auren ki zai ba wa iyayenki lada, ki san zaki samu ci gaba, ki san zaki samu warakar ciwo a gidan aure, ki san cewa aure hanya ne guda ɗaya wa ƴa mace na mutuncin ta da kimar da darajarta. Wallahi za a samu. Kuma auren yau, ko mun ki ko mun so, ana da matsaloli daban-daban. Amma ni Juwairiya da ku idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka gane inda logon yake, sai a zauna lafiya. Kuna gani ana kaina, ana tsaye a kaina, yana ta sign. Time yayi. Ya ce mun 5:30, this is 5:32. A bani minti 8 su yi tambaya. Muna ganewa? Wannan shine ɗan abin da na zakuro. A taimake su da Allah. Kun san taimakon da za ku musu? A riƙa leƙa su, ƴan uwansu nan, maman su Nusi, karfa ku bar su, a riƙa leƙa su da Allah. In an je ta yi wanke wanke ba daidai ba, a gaya mata. Gado ta gyara ba daidai, leƙa ƙarƙashin gado. Shiga wata tana faɗa ban labari a garin na yau, ta ce na taimake ta da ba za ta manta ba. Lokacin muna can ta Malikiya, gidan kusa da ita. Daga ta ji na zo gidan da safe, nan da nan za ta tashi. Ta ce ga nan, sai ta gyaggyara, ta gyaggyara kafin ta buɗe mun ƙofa. Tsabaragen zan sata gaba. Ta ce mun abin da na koya mata a rayuwa ba za ta manta ba. Ba ki zauna kina gulma ki ce ka ko dangin miji ne, ke gaya mata gaskiya, ke ma Allah zai dafa miki ma 'ya'yanki. In akwai tambaya a kawo sharp sharp. Kar za ki daga hannu ki daga ne. Wannan taron ina ganin kowa. Taro ne da ya min daɗi sosai. Inda ana ɗan bani ɗan taruwa kamar ni da ya fi min daɗi. In akwai tambaya, bismillah. Kar ki ji kunya fa. Ba tambaya ko na san mu ai. Babu ina ce.
Ita ya bura babu? Amarya, amare, babu tambaya? Babu ko? Babu. A haka muke, sai an koma gidan. Wallahi da ina so in tambaye Malama Juwaira, sai na ji kunya. Sai na ji kunya. Babu tambaya? Ye? Mun gane wannan? Ni bari in tambaya. Muna da wasu five languages of love. Five languages of love wanda malamai wanda suke counseling yawanci suna amfani da wannan five languages of love ɗin su koya wa ma'aurata maza da mata. Waye za ta gaya mana five languages of love ɗin da ake amfani da su? Yes, babu. Five languages of love, babu. Ntoyi. Na kamar haɗa duniya tebur ɗin nan babu ne? Masu gilas. Ku yi haƙuri, wannan neman tsokana, ku yi haƙuri. Yes, babu. Muna da words of affirmation. Words of affirmation. Haba mai gida. Duk wanda ya ganka ya ga haɗaɗɗe. Haba mai gida, haɗuwanka wannan ya nuna cewa manyan mutane ba sa ɓata rai. Takunawa, kowa ya ganka ya ga zaki na Juwairiya. Gabanka ya tsaro, bayanka ya tsaro, yallaɓai. Fari dogo kyakkyawa. Jikan Fulani, ka fito kowa ya dole ya ɓata hanya. Nawan ka yi kyau wallahi. Eh, yana muku dariya ba ku iya. Eh, haka ne? Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kogon Hira. Muna ji? Lokacin da ya fara ganin mala'ika Jibril ya matse shi, ya ce masa, "Iqra." Da ya ce bai iya karatun nan ba, da ya zo gida a rikice, yana ce mata lulluɓe shi. Da ta tsaya ta masa words of affirmation. Ta ce, "Allah da kake bauta ba zai cutar da kai ba, saboda kana da gaskiya, kana da amana, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Amma barin gani wani irin abu ne wannan." Ta tsaya sai ta ce masa, "Zan cire ɗan kwali na yanzu, kana ganin abin?" Ya ce yana gani. Ta ce, "Zan cire ɗan kwali na, in kana gani ka gaya, ba ka gani ka gaya." Tana cire ɗan kwali sai ya ce baya gani. Ta ce, "To, mala'ika ne ba aljani ba ne." Ta yi encouraging shi, bata gudu ta shiga ƙarƙashin gado. To wani irin abu kenan kuma ya same ka? Mun shiga uku, kan dai asiri aka maka a ofis. Inna lillahi wa inna ilaihi. Words of affirmation. Ke ɗin da ke ce zaki bashi ƙarfin gwiwa. Ya dawo daga aiki yana kan yana ta rubuta abubuwa, ran shi a ɓace. To ba ni na karzo man bara taya ma ba a bani ba. Words of affirmation. Dole ki ga haka ita ma in ta shiga tashin hankali ya gaya mata maganganu na daɗi. Ya gaya mata. Muna ganewa? Eh, yana mata suna ganin Juwaira ba za ba su ba. Samari suna ganin Juwaira ba za ba su ba. Gayu suna ganin Juwaira ba za a ba su ba. Juwaira gimbiya taka hankali. Ai, tafiya ku. Kun gane? Eh, it's just like that. Idan ana yin haka, in kin ya fita kin san mijinki ya fita. Haka ne, in ya dawo gida kin san mijinki ya dawo gida. Abinda kawai kike gani alkhairinsa kawai kike jawa, ki cire sharrin. Ki samu ki zauna, ki ƙoƙari ki danne, ki kaura shedan. Ki yawaita sadaka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadaka tutuli fil hadiyat kama yudfu ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar yadda ruwa yake kashe wuta. That will help you. Sannan na biyu akwai gift, kyauta. Kyauta yana ƙara danƙon soyayya wallahi. Mijinki kar ki bar shi kullum ke dai a baki, kullum a baki. Sana'an ki nan slippers ki siya masa, boxers siya masa, ɗan turare, ɗan roll on, ɗan abin da zaki iya ne siya masa. Wani lokacin sana'an ya girma har sutura ki ɗinka masa na sallah. Ba kuma kin ɗinka masa dan gori dan ya aure wata ba. Idan kin iya irin wannan ran da bata zo ta iya ba kuma kin ga kin sha gabanta. Mun gane wannan? Duk abin da ya so ya kawo, Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara buɗi. Allah Ubangiji ya baka ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da muna sura na halal. Allah ya ɗaukaka ka. Na uku, Akwai act of service, hidima, hidima, act of service. Duk mutum yana son act of service. Matan, maza, duk muna son act of service. A'a, an dawo takalmansa kin goge, hulansa kin kara inda kayansa yake, ya dawo da jikansa, kin je kin karɓa kin ajiye, kin yi kaza. Ba ki da lafiya ko kina da lafiya, wata ran kuna kicin ku yi girki tare. Ya tashi wata ran ya ci abinci ba ci kawai ba yaro nono, ya ɗauka miki kwano ya kai. Yaran ki wata ran ta su wanka, amma ke baba kina zaune, ke kanwan miji, ke yar miji, sai ki ce an mallake shi. Amma ke ma fa kina son mijin ke miki haka dan bakin hali, amma ba kya so a yau matan dan wanki, ba kya son dan wanki ya taimake ta, amma ke kina son ke ma mijin ki ya miki. Mun tsoron Allah wallahi. Baba, kina son ƴaƴanki su zauna lafiya, mijinsu ya zama so ne musu hidima, amma ke ba kya son shi ɗanki ya yi ma ƴar wata, to matsala ce. Quality time. Duk opportunity da kika samu, ko minti 5 ne, utilize the time. Duk ina faɗa, abin da ya fi ba mu wahala shine zo yana chatting a gidan gida ko kuna shiru. Ni kamar an tara yan ƙauye ne ya dai eh ya ba magana. Duk abin da ya fi mana ciwo, duk da ni ba, duk da ni nake magana, duk abin da ya fi mana ciwo shine namiji ya tafi aiki ya dawo kuma yana miki chatting. Bai fi mana ciwo ba? Ki ci kwalliyan, ki fesa turare, ki ɗauko shayi ko what do you call it, ko ki chop one, ko ki yi waye da daddare, ko ki wa ki zo ki dan sa wani dan plate, ki shayi na kawo maka, ka san yanzu ana sanyi, weather nan wani iri, turaren ki na ɗan tashi, kina zuwa kusa da shi, dama kusan turare na iya mutum makami ne a cikin ɗan namiji. Kin kayan na ce ki zo kina tsaya tura baki, ni wallahi na oh ni ban ce komai ba, dama na kawo ne na ɗan yi, na ce gashi ko ɗan pepper meat a ko ɗan gyaɗa ko ɗan kantu ko ɗan waye, ki sa mishi. Kika ɗan sa mishi kaza kaza, kina yayi to bara dai ɗan sha kaza, ko minti 1 ne dai ya bar wayan. Idan ya bar waya yau minti 1, gobe zai bari minti 2. Haka ne, wani lokacin fushin mu ne yake ja mana tashin hankali. Wannan quality time, in dai kika samu wannan time ɗin, ki tabbatar da kin iya girki da wuri. Amaran nan suna ji, a dawo da wuri, ba ka zo a same ki da almuru ba. Iyayen mu, Allah ya saka musu alkai, da kakannin mu, ba wata mata da ki ganta da almuru ba za a ci abincin ba ma. Iyayen mu maza, kika dafa musu abinci da almuru ba sa ci. Ke kin dawo event, sai ga ki da yaro gyale na faɗuwa. Wallahi mun makara, wallahi tallahi mun makara. Ke ba tsutsa ba, kina fama. Sai physical touch. Wannan ne abin da nake koya mata kullum. Mazan mu na Hausa Fulani suna son a riƙa riƙe su, amma kuma ba su iya ba su. Akwai yadda zaki ki saba da su. Ta ya zaki ki saba su? Ba ga hannu ba, ba ga hannu ba. Kina gani, salamu alaikum rahmatullah, sai ki miƙa hannu. Da safe ya dawo daga sallah, salamu alaikum rahmatullah, yau kin bayar. Salamu alaikum rahmatullah, ya dawo daga aiki. Gobe, salamu alaikum rahmatullah. Kun saba ko ku saba ba? Hannunki na taba shi yau da gobe, kowa ya taba shi. Gobe ana hira, ba ki saki san lokacin da ake masa haka, shi ma zai fara miki haka, saboda kun saba taba juna. Mun gane yadda ake yi, ba wai rana ɗaya ba ne ake hugging ɗinka fa. Idan maman shi da kakan shi da dangi sun saba kullum ana salamu alaikum, kin yi da shi. Ran da kika je gidansu kika ce baba kin tsuguna ba, baba salamu alaikum, miƙa baba hannu, kun gaisa da baba kaza kaza, baba ta san ɗabi'an ki ne kin saba. Mun gane wannan? Baba ta san ɗabi'an ki ne kin saba. Kina bayarwa, kina bayarwa, kina bayarwa, at the end of the sai kiga su ma suka zo kawai suna baki hannu. Mun gane wannan? Tunda an san kin saba ba mijinki hannu, zaki iya taba shi ba kunya, ba sai an je an ga kina ta fara haka. To wannan abin da yake kallo a ce iskanci din. Idan kina da yara, in za ku iya zuwa yi rige-rige, "Daddy is back, daddy is back," a je a yi hugging. Who will be the first to go? I will be the first. Let's go. Papa fa an ja kama shi. An saba. Me yasa Larabawa da Turawa ba sa ganin shi iskanci? Saboda tsabaragen ƙauyenci ya mana yawa. I set it in simple analysis, we can do that. To simple din shine musabaha. Ko haramun ne musabaha tsakanin miji da mata? Shi ma haramun ne? Yi yan gayu, yan uwa masu kuɗi. Eh eh eh. Eh? Dan Allah a gyara, mun ji time yayi. A gyara. 7 minutes to go, ya isa. Ba tambaya, ba tambaya. Sallu ala nabi. Ga za mu ba wa MC, shi zai addu'a. Allah wanda ya wa taro albarka. Yawa, ga wata can. I sauri, i sauri. Me take cewa? Wai me? Wai shawara ake nema ya za a yi da maza. Da farko abin da zaki da maza akan waya, muna ganewa, ki tabbatar da kina sujada, kina sadaka, kina addu'a kan wannan masifar.
Na rantse muku da Allah, wannan masifa ya zama wannan ayar da Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sako baya zabi. Wannan ya zama fitina na wannan zamani. Mun gane? Idan kika ce you are going to fight a man with this, za ki kashe aure ya fi dubu. Za ki tunda yana gidana, yana gidan yana gidanku. Haka ne? Idan kika yi magana zai ce yar office ɗinsu ne. Ya kuma zara ido ya ta masifa yana kafafa. In ki magana ya ce ke ma kin san cosmetics nake sayarwa. Eh, ni ba zan ciniki ba ne ko za ka za. A'a, in ki magana ni lauya ne, client ina ne, dole dole dole. Duk inda kika aje a kai ki kara gidan kuma iyaye su zara ido su ce me yasa kika taba wayar. Amma ubangijin da ya halicce shi ya halicce ya san cewa mijinki ne. Kullum ina gaya mana wannan makami, ki sujada ki gaya wa Allah duk abin da zai zame masa masifa a wayan nan, Allah ka raba shi da shi. Kina yi, kina yi, kin gani wata rana sai ki ce ni dai na sani mijina wallahi ba dan iska ba ne, kuma kin san dan iska ne fa. Allah, kin san dan iska ne. Ai mata wayo ne babu da shi. Shi namiji yana da wani abu, duk lokacin da ya gani kaga duk waɗannan abubuwan da ake ajiye a wayan nan, ni na san ba za ka yi ba, saboda kana da mutunci, kana da kima, na fa san halinka. Ki yi ba kun riga kin gani ne fa, kin gani yana gani sai ya goge nan da nan don kar ki gani. Haka ne ko? Sai ya goge. Ke dai kullum kina bin shi ba. Wata rana sai Allah ya hada mu, zan gaya muku wasu qualities yadda ake tashi daga wani ki gyara miji. Na san wani case ɗin da na yi akan irin wannan, wallahi mijin amanan ta yaci na iyaka, amma saboda wannan tactics sai da ya da neman mata, saboda ta kama shi red handed, abin da yawa a nan ma ba za ki iya ba. Tana kama shi red handed, abin da kira na ta yi kwana 3 tana kuka, ba ta iya ansa, ba ta iya magana ba. Ƙarshe abin da ce kawai ki yi alwala, ki sujada, ki wa Allah kuka. Bayan ta yi da aka zo sai na san ce bayan ya yi tafi kasan wajen ya dawo, me yasa hakan ya faru? Ta tambaye ni, na ce mata a'a, tana cewa za ta kashe shi da wuƙa wallahi, saboda ya ne aka bata amana 2 years, 2 years aka bata amana ya, ya zauna ya lalata yan har university, ya ɗauka ya ba driver ya ci gaba da lalata da ita. Ta zubar da ciki guda shida, a na bakwai likita ya ce ba zai zubar ba. To ta faɗa wannan, amma wallahi da dabara sai da controlling. Ba abin da ba za ki iya controlling ba fa. Masifa ce ta wannan zamanin, masifa ce. Ƙarshe na ce mata kawai ki ce masa kawai ƙawata, ki bashi labarin tas, amma kar ki ba da shekarun yarinyan, ki canza shekaru da wurin aiki. Ta ce ana nan ga AC irin dogayen nan a ɗaki, amma sai kawai kamar zai suma. Aka kai shi asibiti, jinin shi ya fi duk ashirin 200 da wani abu. Ta ce mun, ta kira ni mata da miji sirri, sai ta ce mun karfa ya mutu. Ƙarshe aka zo yau da gobe, na ce ki fara bin wayan. Ta fara bin wayan, ta fara bin, ƙarshe sai ta ga yayi ma yarinyar text, tunda Allah ya rufa mana asiri, dan Allah daga yau na san na cuce ki, yafe miki, zaman auren ki. Then ya ɗauki miliyan 10 ya bata, ya ce ta yi running business, ta yi waye waye. Matan ta zo ta ce to yanzu kan zaki kashe shi ko zaki kashe auren, wanne za a yi? Ta ce malama Juwairiya, ko ɗaya ba za a yi ba. Mata kenan. Ta ce tana kuka, ta ce malama Juwairiya, ko ɗaya ba za a yi ba. Na ce to kin ga abin da ya sa na miki haka kike jin haushi na, na rufa miki asiri da 'ya'yanki, shi ma yanzu an rufa asiri bai sani ba, ita driver an rufa asiri, dangin ki an rufa asiri, dangin su an rufa asiri, duniya an rufa asiri. Idan Allah ya riga kuma sai ya shirye da shi ya bashi aljanna, don ba naki ba ne, ba nawa ba ne. Mun gane wannan? So ba komai ba ne ake zubarwa ki kwashi kina ga wai bloggers, sai ki ji hide my ID, hide my ID. Bloggers ne su ne waliyinki da wakilanki? Bloggers? Kai mata, shine your eyes. Wannan wayan mu zama to masu addu'a kansa. Ki zama to yanzu na ba da shi ɗaya daga cikin shawarar da bai shine ki dinga kutsa kai, kina yin shayi da daddare, kina ɗan chop one. Kuma ni ina faɗa, ni miji ba za ka je ka zauna ƙarfe 1 dare in yi bacci ba, wallahi ba zan yi ba. Kana zuwa da kasan tsohuwar mai abincin kana na yana jira, na riga na ci na koshi. Kana buɗe ƙofa ka danna wuta sai ka na zaune. Me kike a zaune? A to mai gida bai dawo ba. Yadda ake kidnapping ɗin nan yanzu na ɗauka an ɗauke ka ne. Ni zan ki kwanta. Don Allah sai ka ci abinci, dan Allah ka ci abinci, kai haƙuri. Loma ne zan ci, eh ba matsala ka ci. Yau kika nace, gobe naci yana da cikin abin da yake taimakon ka. Amma kin tafi ya dawo, gobe ya dawo ƙarfe 2 dare ya ci gaba da chatting, ya mai da ke wawiya. Yau in ya zo zaki ga ya dawo 12. Na cin ki da masifa, ni karki mai da ni yaro. Mai gida ba yaro ba ne kai, wallahi amanan Allah ne. Ina zan yi bacci baka dawo ba? Yayi zaki zaki ce Allah baka haƙuri, wallahi Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. Yau kina addu'a Allah ba zai taimake ki ba? Da bai taimake mu ba, auren sai mu sake mu ta yawo firere a titi, zaura su ta zuwa miki kullum, wannan ya kira ki wannan hotel, wancan ya kira ki wannan hotel. Zawarci banda dole ba da daɗi ne? Ki tabba zaura su gaya miki, wai yaz billah.
Sallu ala nabiyil karim. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya malama ta yi jawabai, ta yi nasihohi sosai sosai. Wanda